Dan darajar Annabi, Allah ka bani ruwa in sha. Idan ya buɗe da sai ga abinci a gabansa, ba ta koya masa ba mahaifiyarsa. Aka yi kwana 3 tukunna hukumar suka sake ta. Tana kuka ta zo ta buɗe, tana buɗe ɗaki sai ta ga ɗan, tana da za ta sami ya mutu ma. Kwana 3 baka ci ba, yanzu ga muna azumi na zo kowa a tsorace. Yanzu a wuni ba ci ba. To kwana 3 yaro ƙarami ta zo ta buɗe, tana shi za ta ga ya mutu, ta buɗe sai ta gan shi ya ci abinci na Annabi. Can ka ga ita ce take dafa, to nan da ta koya masa nan Allah ne yake bashi, yake kawo masa dan Annabi. Ta koya masa soyayyar Annabi. Yace ina ya aka yi ta ce ai ya umma na, ai abin da kika koya mun idan lokacin ne abinci yayi sai shi Allah dun kaza na guri don sai ga abinci Allah dun ba. Kuma wannan in aka ci yana rufe da za kuma ɗauke kwanin da ya ci ba zai gani ba. Kaji kai ai Annabi ya wuce nan. Da haka za ka same shi ƙulƙul ya koshi. Yanzu dan Allah wannan yaron, dan Allah mala har ya mutu zai manshi da Annabi. Dan mahaifinsa koya masa har ya mutu zai manshi da Annabi. Da mata ita koya masa sai daga shege sai ashar masu irin mai sokan da ina ma ban iya ashar ba, Allah ma ya na gode da ban iya ashar sosai mai irin mai tsokan nan. Sai an tattara wannan, a tattara wannan daga ƙofar gida, idan ta buga ashar sai ka ji gashin jikin ka na tashi a waje. Ta koya masa zagi tun daga cikin gida. Ki koya wa ‘'ya'yanki faɗan alkhairi. Zan kawo muku wani kisa da Annabi yake faɗa. Ya ce ba zan sanar da ku kisan wasu dattawa guda biyu ba. Kullum ana so bawa ka zama mai faɗan alkhairi. Wani ne da ya auro matarsa, ku yi haƙuri ba mu shiga karatu ba. Da ya auro matarsa ana nan ana nan, shikenan mahaifiyarta dama da auro ta akwai mahaifiyarsa a gidan. Ana nan ana nan matarsa ta ce ita ma tun da gaskiya mahaifiyar da take zaune nan tana son ta dawo kusa da ta je ɗauko mahaifiyar iyalinsa sai dawo da ita gidansa. Kaga iyayensa nawa kenan a gida? Biyu, da mahaifiyar matarsa da mahaifiyarsa. Sai aka tadda ita mahaifiyar matarsa irin mara hakurin nan ne, ta yau daban ta gobe daban, irin masifatun nan ne. Ta haɗa masa wuta dai ta haka, ta hana shi zaman lafiya, har ta faɗa wa matar ‘yan tata ta ce mijin ya fitar da uwansa a gidan. Bayan da iya ya je ya ɗauke ta cikin dare ba, ya ɗauke ta cikin dare, ka sai na kai ta, sai kai ta cikin daji, ya je ya aje ta ba tare da baya son ta ba, wai abun ya zama masa dole. Allah ne yake son ya shirya wani hukunci, Annabi yake faɗa wa sahabbai. Da ya kai ta cikin daji ya je ya ajiye ta, abin da ke faruwa yana ajiye ta shi Allah ya tura mala'ika ya zo ya tambaye wannan baiwan Allah, mahaifiyarsa kenan, tana cikin daji. Mala'ika ya tambaye ta me ya kawo ki nan, tashi alkhairi. Sai mala'ika ya ce to insha Allah alkhairi zai tabbata. Ana nan ana nan sai can sai ta ji kukan kuraye da zakuna suna kuka a daji. Mala'ika kuma dawowa, kukan mene ne suke kukan nan? Sai ta ce kukan tumaki da awaki. Sai to insha Allah za su kasance. Kai Allah. Ana nan ana nan kuraye da suka danno suka zo wurin ta gaba ɗaya suka zama tumaki da awaki. Washe gari da gari ya waye, to kan daga kai baban ka daji an yi za wanda kai bacci, ai ba bacci, ai yana Allah Allah gari ya waye ko mai je gaya tana lafiya. Da sassafe da ya je yana zuwa sai ya ga tumaki da awaki na kewaye da ita. Ce matan ka ta sa ka ɗauke ni ka kawo ni nan, to ga arzikin da Allah ya bani, sai ka kore su sai mu koma gari da su. Ka ji ta bayan Allah mai haƙuri, ka ji alkhairi ta iya faɗa. Mahaifiyar mijin fa ba mahaifiyar ita matan ba. Shikenan da aka kora aka kai mahaifiyar matar ta gani, ta ce ai ni ma sai an kai mahaifiyar ta samu abin da mahaifiyar ka ta samu nan.
An gane? Wai sai an kai mahaifiyarsa, mahaifiyarta ta samu abu, haba haka kawai. Aka ɗauki mahaifiyar, ya ɗauki mahaifiyar matarsa aka kai ta, aka kai ta daji aka ajiye. Ba ta saba da sharri ba da faɗan munanan maganganu. Da aka kai ta mala'iku, mala'ika aka tura zai tambaye ta. Aka ya kai ta kuma wani inda ya kai wannan Allah yana sai shirya hukuncinsa ne. Aka kai ta mala'ika da zai tambaya, ke bayan Allah me ya kawo gidan take sharri? Ya to sharri za ta tabbata insha Allah. Ana nan ana nan kuraye da zakuna suna kuka. Mala'ika zai tambaya, ke bayan Allah menene suke kuka daji? Tace kuraye ne da zakuna. Ya to fa. Ya ce to shi kenan. Mala'ika ya tafi ya barta. Da safe gari ya waye matar ta ce to ni ma maza ka je ka ɗauki baba da suke ta ka dawo da ita. Ai da kuraye da zakuna da suka zo suka yi kashe-kashe da ita ba inda ya ragu ba. Hantakken da ya zo da safe ya leka ya duba ɗan kir ya samu ɗan tafin hannunta sun cinye. Ka ji faɗan shari? Tana jira za mu yar babanta da dukiya aka kai mata hannu. To wancan ka ji faɗan alkhairi abin da ya gadar, nan ka ji faɗan shari. Shi yasa iyayenmu mata a koya wa yara faɗan alkhairi komai. Amma yau ke ne kika haifi yaro ki ce masa shege,